Dattijo kai talakawa ke so. Abdul Mumin Kabir sarkin yanzu.
Gobarau Sound Studio.
Kai talakawa ke so. Abdul Mumin Kabir sarkin yanzu. Ku bi ni hankali yara, ai kiɗan sarki ne wa. Naiwa talaka da mai kuɗi da matan gwamnanmu. Yanzu ba wata ƙarya gare mu, ga sarki zaune. Masu kanzan kanzan su ban shi to na taɓa babba. Ni ba ni ƙarya gun kiɗi, kiɗan sarki ne ba.
Gobarau Sound Studio.
Ko ba ka san shi ba, in ka gan shi ka san shi ke yi. Da gani ya yi gadon uban shi, Allah ya zabai. Kai shaka baban Aminu mai kwana kyauta. Tun da ya tashi gidansu kaga bai zalunci ba. Ya riƙe girma na gidansu tun bai mulki ba. Bayan aikin maula irin na 'ya'yan dangi ne. Da kaga ɗan sarki na hushi da ni, ɗan iska ne. Ko da ko mai unguwa ba za ya samu ba. To. Da kaga ɗan sarki na hushi da ni ya lalace. In nai mashi baki ko masu unguwa bai samu ba. Zaɓen Allah in ka lura ai shi ke zaɓe. Wanda duk wasu sun kaso ba za yi mulkin ba. Mun ban mu Allah shi ya bincika jalla ya zaɓai. Ku tuna mu Katsina mu duka addini za mu yi. Mu Katsinawan duka tun muna rayan yara. Sarki Dikko ya riƙo adalci ya yi. Sarki Usman da ya riƙo adalci ya yi. Baban shi Kabir da ya riƙo adalci ya yi. Roƙon da muke wa Abu Allah ya karɓa. Jalla bai ba mu mutum ba mai aƙidar Turawa. Inda dai ɗan Da al'adun nan garinmu da ya rushe su. Ku dakata mani yan uwa, ina bisa aikina, sai na yi waƙan gaskiya a ce mani na zambo. Duk mara adalci garinmu ba zai mulki ba, mara mutunci mu garinmu ba zai mulki ba, mai zalunci nan garinmu ba zai mulki ba. Da kaga an mulki garinmu kaudai malam ne. Allah ya kan limamin sarakuna baban hawa. Lokaci na in dai ana faɗin ga dattawa, in ya ɗauko ƙur'ani ya bincika ya lunsawa, magana da yake yi garin ku magana Allah ce. To inda ɗan sarki na yanzu mai kwala kyauta, inda sarkinmu na yanzu yaran mu ke burge mu, ba ka sanyo riga ka zo gare wai kai babba, ka zabi wancan kuma ka cuci wancan inna ba, in ka kai ƙara in wurin shi inda an zauna, duk girman ka aradu za ya kwato 'yancinmu. Allah ji alƙalai na ta yi da shi Katsina yanzu, wai ba su shari'a nan garinmu sai sarki ke yi. Allah ji alƙalai nan garinmu wai na suka te, wai ba su shari'a nan garinmu sai sarki ke yi. Ni na nuna ku bar shi ya ta yi adalci ya duk macuci a garin mu yaran ba zai mulki ba. Na gaya maku gaba da mai kiɗa lalata ne, na faɗi maku gaba da mai kiɗa iskanci ne. Wani ɗan sarki nan garinmu wai mun so gaba, ya buga kuma ya buga ina nan ƙauyenmu. Na bugai kuma na buge shi bai kai murhu ba. Amma guda kan da na ladi sai na goge shi. Wani ɗan sarki nan garinmu mai kwana maula, a gidan Ɗahir mun game da shi ya je maula. A gidan Biliya sanda mun game ya je maula. A gidan Yakubu Karmanyan mun game ya je maula. A gidan Audu Azizu mun game ya je maula. A gidan Amadi mun game da shi ya je maula. Gwamnan Audu mun haɗe da shi ya je maula. Ya gana sanya ido gare shi wai ya je maula. Sai ya yi maula za ya sanya yan babban riga. Sai ya yi maula za a sha tuwon gudan gishi. A gida ya ne sun raja wai shi zai tarban. Na yi to mani za ni gangaro bakin baryau. A cikin dawa ya tare ni zai
maka kan bultu.
Wadan muna gaba ya matsa yana kauzakina. Na hito mani ne sun raja har na zo baryau. Ashe muna wuki ya laɓe ga dawa ƙauya. Nan a cikin dawa ya
tare ni zai maka kan bultu.
Nan na tsaya Mamman nan gwada shi kai mai kan bultu. Da lauzuna da wukan ka kaga ɗan tauri ne ni. Lauzunan da ka sa ka Su ba sa kama ni. Duk mara mutunci nan garinmu ba zai mulki ba. Mai adalci mu garinmu shi ke mulkinmu. Zaɓen Allah yan uwanmu ai shi ke zaɓe. Ya duba cancanta cikin ɗiyan Baba Kabarcan. Wa za a ba sarki? Wahabu ya baiwa na yanzu. To zaɓen Allah da ya yi mun gode mai. Jalla bai ba mu mutum ba
mai aƙidar Turawa.
In kai talaka ne, in kana ga wancan ya ƙwaran, in ya zalunce ka, ka je ga sarki ka gaya mai. Duk kuɗin ka in dai ka je garai bai duba su. Da hanzari ga talaka